Honorable Commissioner, an kaddamar da wannan shiri da dokoki a yau. Me wannan a taƙaice, me wannan abu ya kunsa, kuma me ake so a cimma da shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai wannan rana ce mai matuƙar tarihi, rana ce mai muhimmanci a tarihin jihar Kano, sabida mun samar da wani kundi da zai kula da yadda ake gudanar da ayyuka ta hanya mai ɗorewa bisa la'akari da illoli da muke fuskanta na sauyin yanayi. Sauyin yanayin nan yanzu ko mutumin da bai je makaranta ba zai iya gaya maka ta yaya sauyin yanayi yake affecting ɗinsa, tun daga abin da ya shafi harkar noma zuwa ingancin harkar lafiya. Mun samar da wannan document don ya taimaka wa jihar Kano wajen samar da wani tsari wanda zai kasance waɗannan illoli na sauyin yanayin an magance su, an taƙaita su, ko mun yi amfani da resources, wato arziki na ƙasa, yanda ya kamata ta hanya mai ɗorewa. Ba mu lalata komai ba a ce 'ya'yanmu da jikokinmu za su zo su yi ta fama. Wannan document zai taimaka ba iya jihar Kano kaɗai ba, zai taimaka wa ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Duk lokacin da ake gudanar da taro na kula da sauyin yanayi, abin da ake ce ma Climate Change Summit ko kuma Conference of Parties da akan yi duk shekara, akan tattauna a kuma ya umarci ƙasashe kan su fito da wani abu da ake cewa NDC, wato Nationally Determined Contribution. Wannan alƙawurkan da ƙasa take yi, ƙasashe suke yi cewa zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Alal misali, in ka ɗau Najeriya, ba za ta iya yi ita kaɗai ba, sai ta haɗa da subnationals. Subnational ɗin nan su ne jihohi. Najeriya tana da nata kundin na sauyin yanayi, duniya tana da nata. So a inda jihar Kano ta yi nata, shine zai zama mun taimaka wa Najeriya wajen ganin cewa ta cimma ko ta cika alƙawarkan da suka ɗauka ko suke kan ɗauka na kowace shekara, na ganin cewa an taimaka an samar da wani ingantaccen muhalli wanda kowa zai yi alfahari da shi, insha Allah. Na gode.